Tara za ka mutu ka bashi. In ban da irin Ƙaruna ba wanda Allah ya kisfar da shi da gidansa da dukiyarsa. Kuma kabarinsa daban, dukiyar tasa daban. A hibbati fillah, a gurguje, muna cikin ni'ima a Nigeria. ‘Yan makarantu ana ba su allowances da kuɗin wanki da sabulu da tufafi da kuɗin sayan littattafai. Kana digiri, za a sanɓalo maka don ƙarerren mota da gida a baka. Ina masu digirin? Babu, sai kaɗan. Nan da nan kana buƙatar su kula shi, za a kai ka Sudan, za a kai ka Ingila, za a kai ka Egypt, za a kai ka ƙasar Larabawa. Haka ake. Masu karanta languages ba sa zama kawai. Kana English, nan da nan za a kai ka Ingila ka gyara, ka tsefe bakinka da Turanci. Ko a kai ƙasar Larabawa ko Larabci. Ba matsala, kayan siye da sayarwa cikin arha muke samu. Har cewa ake ₦1000 a bashin iska, ₦1000 a barshin iska. Wanda kai shekara 50 ya san wannan. Yanzu ₦1000 a ban mai ciki sai alewa. Abin ya zama labari. Najeriya ta zama safe haven, wajen hutawa. Baki da yawa a garin nan, wannan gidan akwai Misrawa, akwai Lebanese suna nan, akwai 'yan Sudan, akwai Pakistan, akwai India, akwai 'yan Niger, akwai 'yan Cameroon, akwai 'yan Sierra Leone, akwai 'yan Ghana. Kafin Najeriya ta lalace. Da ba dan juyin mulki da aka yi mana ba, aka kashe manya-manyan mutanen a 1966. Sir Abubakar Tafawa Balewa, Sir Ahmadu Bello. Sannan yaƙin basasar da aka yi 1967 zuwa 70, shekara 3 aka yi na yaƙi, an zubar da mazaje, an yi hasarar rayuwa, an yi ɓannar dukiya. Aka zo a kashe mana Janar Murtala Muhammad Ramatu 1975. Da ba da irin wannan da kirkicin ba, sai ka ce Najeriya ba ta da matsala. To amma babban abokin gabanmu shine ɗan mulkin mallaka da ya haɗa mu, ya haɗa tafiya da kare da maciji da kunama da alhanzar da doki da jaki. Duk a tafi a tafiya ɗaya, fuska ɗaya, tunani ɗaya. Ya koya mana yadda ake cin kuɗin dukiyar gwamnati yadda ba wanda ya sani. Lalitar gwamnati ake fara tun daga nan. Kai ka ce kamar faɗin tabaraka wa ta'ala, wadrib lahum mathal hayatid dunya. Buga musu misali kamar rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne aka sako da shi daga sama, fa ikhtalata bihi nabatul ard. Ruwan saman nan da ya sauka ya haɗu da ciyayi da tsirrai, abubuwa suka fito. Ana nan, ana nan, fa asbaha hashiman tadruhu riyah. Sai Allah ya ɗauki ruwan nan, ga zafin rana, sai ciyayi nan suka kekeshe, suka bushe, sai zama kamar karmami, iska tana wawwatsa shi. Haka arzikin Najeriya ake wawwatsa shi, wanda ya ci karo da shi ya riƙe, sai ya rungume bum ya tafi ƙasar Turawa shi. Abokan gaban mu suka nuna mana cewa ku sato mu sato. Ma'aikatanmu da 'yan siyasanmu da wanda suka dafa madafun iko a ƙasar nan sun yi abin da suka yi, kuma suna yin abin da suka yi har yanzu. Sai da mu ce Allah shi su. Su je wajen Allah sa yi hisabi, sa gaya masu me suka yi, me suka ɗauka. Ba mu sai su da Ubangiji. Abokan gaba suna nan, sun san arzikin da ke Najeriya, suna kunna mana fitinu da yaƙe-yaƙe. A jefo mana Boko Haram, a jefo mana 'yan kidnappers, a jefo mana abubuwa kala-kala. Ana sace dukiyar mu, gwalagwalan mu da muke da su. An hana mu haɗin kai. An sa mana gaba tsakanin sunna, ɗariƙa Tijjaniya, da kici zage-zage tsakanin malaman sunna, habaici da zage-zage tsakanin 'yan siyasa junansu ba sa ga maciji. Banda wanda za su sato dukiyar su kai Ingila. Yanzu ba ka tsoron Allah ka sato kuɗin Najeriya ka kai ta Ingila? A Ingila aka haife ka? A Ingila aka binne cibiyarka? Aka sanya mana dukiyar nan ita ce kaɗai hanya da za ka rayu a Najeriya. Ka kasa bambancewa ina musulmi ina arna. Musulun ya gaya mana, idza tabaya'tum bil ina. Idan kuka yi nau'i na kasuwanci na al'ina, wanda yake nau'i na riba, shine mutum zai sayar da wayan nan, alal misali, ya ce na sayar maka da ita, amma sai nan gaba za ka ban kuɗin.
Sai ni da na sayar masa ɗin, sai in sake siya a ƙasa da farashin da na sayar masa. Wannan rikicin bai halatta ba, ciniki ne na haram. Wa akhadtum adnab al-baqar, muka mai da harkar kiwo da kula da dabbobi shine sana'ar mu. Wa raditum bizar, muka ɗauka cewa gona ita ce, ba Allah ba. Ka ga abin da suka riƙe gonar suka samu nasara. Yanzu abin takeici, ana magana akan gonar shinkafa mafi girma a West Africa baki ɗaya. A ina take? Wa a Lagos. Lagos ɗin da ba su da land. Amma gonar shinkafa mafi girma a West Africa a Lagos. Wannan ba tatsuniya ba ce, amma hakika ce. Ina manya-manyan manomanmu wanda wata gonar in mutum ya shiga sai bata a ciki, sai ka bata eka nawa, eka nawa. Amma mu musulmi ɗan arewa ba za mu yi abin da zai amfani al'ummar ba. Kwanan nan aka dinga mana wasa da wuta, ɗauki ne, sai an kawo sai a ɗauke, sai an kawo sai a ɗauke. National grid ga baki ɗaya ya ɗauke ga baki ɗaya, in ba ganganci ba a raina 'yan Najeriya. Na ga wani cartoon da aka yi, ga 'yan NEPA suna zuwa suna gyaran NEPA, ga wasu kuma mutane sun rufe idon suna sato kuɗin gyaran, suna fitar da kuɗin gyaran.